Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da zuwa channel namu na Darul Furqan TV. A cikin wannan bidiyo za ku ji yanda malam ya yi martani, cikakken martani zuwa ga waɗanda suka ce kada a zauna a yi muƙabala da Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel na Darul Furqan TV, to don Allah ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all domin ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan don Allah, idan shirin nan ya burge ka, ka danna mana like, ka danna mana liking akan wannan bidiyo, domin hakan shine gudunmawa da zaka bamu wajen ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Malamai sun so a zauna da shi kafin ma a kai ga wannan hukuncin, a ce an zauna da shi, duk da wasu suna ganin me za a zauna da shi, me kuma zai ce bayan ya sassurfa wa manzon Allah da shari'a da batanci da wani, me zai ce? Amfaninsa shine waɗanda suke ganinsa akan gaskiya. Wasu suna ganin kamar an kasa zama da shi ne, duk da cewa duk wanda ya san yaya abin ya taho ya san ba wani magana an kasa zama da shi. Shekara nawa sai ya fito ya yi kuri, ya yi kuri, ya yi kuri, da an ce to za a zauna, sai ya noki, sai ya ƙi yadda. In ya zo gabansu ya ce a zo, in aka kira shi aka ba shi takarda sai ya noki. Malam Alkasim Hotoro, kowa ya ga sanda har gida ya je, har labararinsa, ga shi ga littattafansa a kewaye da shi, yadda in ma bai haddace ba a ɗauko littafin a duba. Aka zo aka fara magana akan littafinsa da ya rubuta. Mu a ka'idar ilimi ko a jami'o'i, littafin da ka rubuta akwai abin da muke ce defense. Za a zo a sa ka gaba a ce guri kaza ka rubuta kaza, kai kuma ka kare kanka. Kai abin nan ka rubuta har karantar da shi kayi, kuma ka zo ka yi ta cika baki, ka yi ta cika baki, an zo har inda kake an ce za a tattauna da kai, ga ka ga littattafanka, in kana shakka ma ɗauko littafin a buɗe a duba. Ya zille ya ce a dawo a zauna. Daga ran nan bai ƙara yadda aka zauna ba har yau. Kowa ya ji wayar da suka yi tarabi, yayi amma ya doke, wai shi sai an bashi ya gani kan me za a tambaye shi. Ka taɓa jin an yi haka? Dan me zan baka zan tambaye ka? Amma na ce a cikin littafin ka zan tambaye ka. Malami da ɗalibansa aji ce gobe zan muku jarabawa, sai su ce malam me za ka tambaye mu? Ku je ko ku shirya tunda kun an ba ku abin nan. Ya ce shi ba zai yadda ba, ya zille, sai dai a gaya masa me za a tambaye shi. Kuma a kan littafinka, kuma ka ce ka yi bincike, kai ka gano nan ma abu ya ƙiwa. Ina tunawa an kai masa takarda, yan alhawariyun sun kai masa takarda abin nan 2019, nan ma ya zille ya ƙiyarta. Kuma a ƙa'ida ta ilimi, kai yanzu kai ka bujuro da abubuwa aka ce ba a yadda ba. A cikin abin da ka bujuro da su akwai abin da babu ka ce, akwai abin da akwai ka ce babu, akwai abin da ka yi haɗe-haɗe ba haka suke ba, akwai abin da ka datse. Wani ya ce shi yana da su, sai ka ce zo ya nuna maka. Amma ka ce wannan ƙarami ne, kai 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 ƙarami, kai kai ƙarami, ina ruwan wani magana ilimi da ƙarami? In kankanta ke sa a yi wannan girma ke sa a yi magana ilimi, akwai wanda suka girme ka, sai ka sauka wani a hau kujerar kai ma. Ai ba magana girma ba ce. Shi wanda ya ce zai zo gunka ya isa, ka yi rubutu da larabci, shi ma ya yi nashi ma ya fi naka larabcin, kuma ka ce ba zai iya da kai ba? Wanda ka yi rubutu ya ce na gano inda ka komo daidai ba, kuma ka ce bai isa ba? Wacce isa kake so to? In certificate da ake bayarwa nashi ya fi naka girma. A gaban malamai karatu suka ce ya iya. Kafin ya yi rubutu, kafin su ce ya iya, sai da ya rubutu da kansa, kuma ka ce bai isa ba?
Kuma in har mutum ya isa, ai sai ka bari ya zo ka kwaɓe shi. In kana cewa kai in ka sai ka kwaɓe shi, ka ce a kawo wani ma, ka bige a kawo wani. Abin da na fahimta, wato su waɗannan matasan, musamman irin su ɗan uwa Malam Muhammad Kabir Abdulhamid, ya tsorata da su. Saboda me? Saboda su suke ta bin shi a gindi a gindi. Duk tsiyar da ya ɗauko za su ce mun ga inda ka ɗauko ta, ko ba daidai ka ɗauko ta ba, ko ka yi kaza, ko suna bin shi. Kuma sun san abin da ya faɗa jiya, shekaran jiya, sun san abin da ya faɗa jiya, sun san abin da ya faɗa yau, sun san abin da yake faɗa yanzu. Saboda haka in yana da tufka da warwara sun fi kowa sani. To ya tsorata da su. Don in ba tsoro ba, ai tun da har suka dame ka, sai ka ce kai ku zo, in so sai ka buge su. Amma ta yake ni sai da manyan zan zauna, kuma ƙarya yake yi. Dan uwa Mu'azzam, Malam Mu'azzam, Mu'azzam Iman, ai ya aika masa takarda. Sai kwanan nan ne ake cewa ko cikin yan kwanaki ko cikin yan awoyin nan ne ma yake cewa wai da bai gane waye ba, yanzu ya gane waye, a zo a zauna. Sai da ya ji malamai suna cewa ba za a zauna da kai ba, shi da ya kuma yake cewa a zo a zauna. Kuma na tabbata in za a zauna din zai ji tsoro. Maganar cewa ko bai yarda da littattafan nan ba da mai za a yi masa hujja, ai ba wani abu ba ne. Yake a Bukhari, a Muslim, a Bukhari, a Muslim da ya ɗauko abubuwan da yake faɗa. Abu mai sauƙi ne a ɗauki Bukharin da Muslim a ce kaza da ka faɗa buɗo ka karanto wannan zagin da ka surfa wa manzon Allah. Ai shi ne kawai. Ka ce wata mata ta je gaban Annabi ta yi kwarkwasa, nuna mana inda aka rubuta kwarkwasa saboda Allah. Ina zai nuna inda aka rubuta? Wato abin mamakin mabuce lokaci ba? Ya kamata. Abin mamakin, a in lokaci ya yi ku gaya mu. Abin mamakin, wato littattafan nan yanzu da yake cewa ya gano, ya gano, ya gano, ba fa littattafai ba ne a ɓoye, ba littattafai ne da ba a karantar da su ba. Kutubu sitta ɗin nan gaba ɗaya a Kano an karantar da su a cikin dandazon musulmi kuma masu hankali, ko duk mawuta ake karanta, duk masu hankali ake karantarwa. An karanta Sahih Bukhari, an karanta Muslim, an karanta Sunan Abi Dawud, an karanta Nasa'i, an karanta Tirmidhi, an karanta Ibn Majah. Kuma kowanne a ja baki a fassara, a ja baki a fassara, babu wani wanda aka tsallake. Amma duk musulmi ba su ji wannan zage-zagen ba, sai yanzu suke jin sa a filin bushe, kuma a cikin littafin ne.